Daga yau babu wani mawaƙi ɗan Najeriya da zai sake zuwa Nijar yin wasan shi na sallah. Muddin ya je, sai mun sa yara sun jefe shi, ko da an bashi bataliya 10 na sojoji waɗanda za su bashi kariya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. La famille, ko ban faɗa ba, wannan bidiyon yana buƙatar ai share ɗin shi domin ya kai ga magabatanmu na ƙasarmu ta Nijar. Muna kira da babban murya zuwa ga Colonel Major Amadu na ƙasarmu ta Nijar, minista wanda yake kula da harkokin abin da ya shafi wasanni na cikin gidanmu na ƙasarmu ta Nijar. Muna kira da babban murya zuwa ga hukumomin ƙasarmu na Nijar gaba ɗaya. Muna kira da babban murya zuwa ga duk wasu masu kuɗi namu na cikin ƙasarmu ta Nijar. Muna kira da babban murya zuwa ga duk wani ɗan siyasa na cikin ƙasarmu ta Nijar, ko ɗan adawa kake ko ba ɗan adawa kake. Muna kira da babban murya zuwa ga duk wasu matasa na cikin ƙasarmu ta Nijar waɗanda kuke gayyato muna mawaƙa na wata ƙasa domin su zo a cikin ƙasarmu su yi concert ɗinsu, su samu kuɗi su koma. Tun kama daga abin da ya shafi harkokin biki, harkokin sallah, harkokin kowane abu ne na siyasa da sauransu. Muna kira da babban murya zuwa ga waɗanda suke jagoranta waɗannan abubuwa. Daga yau sai yau, wannan al'amari mu matasa 'yan Nijar mun ce ya isa. Ba ma buƙata, ba ma so. Muna kuma ƙara kira da babban murya zuwa ga jami'an tsaronmu na iyaka na ƙasarmu ta Nijar. Ku sani a yau an taɓo muku uwa wacce za ku iya ba da rayuwarku, wacce za ku iya ba da lokacinku, ku bar iyayenku, ku bar matanku, ku bar dukiyarku, ku bar gidajenku, komai naku za ku iya badawa, ku bar shi domin ku kare ta. Yau an taɓa muku ita, an zage ta, kuma an zage hukumomin wannan ƙasa taku, ƙasar Nijar, wacce jininku yake gudana da soyayyarta a cikin jikinku. Don haka muna kira da babban murya zuwa gare ku, duk wani mawaƙi da zai fitowa daga Najeriya tabbas zai biyowa ta iyaka, ba ta jirgin sama zai biyowa ba. Ku tabbatar da cewa kun maida shi a cikin ƙasar shi ya koma ba tare da ya sa ƙahon shi ba ya shigo a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ga kuma dalilai na da zan badawa. Kafin in ba da dalilai na, ina son wannan bidiyon ya kai ga mai girma mai daraja General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar mu na Nijar. Ya mai girma mai daraja President de la République de Niger, muna jinjina maka, muna kuma godiya da kuma ƙara ƙaunarka wannan mulkin naku da kuke yi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Mu 'ya'ya na gare ka kuma mu jikoki ne gare ka. Muna biyayya daidai gwargwado, ba mu taɓa ɗauko muku magana ba daga wata ƙasa mu kawo a ce waɗannan 'yan Nijar ne suka jawo muku magana. A kowane lokaci a duniya muna ƙoƙarin kiyaye mutunci da kuma martaba da ɗiyauci na ƙasar mu ta Nijar. Wannan alfarma ce muke nema a matsayinmu na matasa 'yan ƙasa 'yan Nijar waɗanda kuka ce kun zo ne domin mu, kuma kun zo ne duk abin da muke so za ku mana. Muna roƙo don girman Allah wannan a sa shi ya zamo doka ce cewa Nijar an ƙare a gayyato muna wani mawaƙi daga wata ƙasa a kashi a cikin ƙasar Nijar, ko abin da ya shafi harkar siyasa ce, ko abin da ya shafi biki ne, ko abin da ya shafi suna ne, duk wani mawaƙi ko daga Amerika zai zauwa, a sa wannan doka ce an ƙare. Mawaƙanmu da muke da su a cikin ƙasa, idan za su tashi su tsabtace waƙoƙinsu, su tashi su tsabtace. Idan ba za su tsabtacewa ba, dama bid'a ce, ba dole ba ne ba da su. Don haka in bari za a yi, a bari. Amma daga yau muna buƙata, muna kuma kira da babban murya dan girman Allah, masu girma masu daraja hukumominmu na ƙasarmu ta Nijar, a sa wannan al'amari ya zama doka. Mun gani cewa a duk lokacin da ake harka na siyasa, duk lokacin da sallah ta zo, za mu ga waɗannan mawaƙa daga ƙasar Najeriya sun yi dundumu sun zo a cikin ƙasar mu ta Nijar su samu kuɗi, waɗanda jika 250, jika 300 mu tana miliyon in kuɗin su na ƙasar Najeriya. Amma bai hana idan wani ya ba su kuɗi su zage hukumomin ƙasar mu ta Nijar, za su zauwa su zaga. Wannan abin ya zamo cin fuska, wannan abin ya zamo reni da kuma kaskanci. Don haka muna kira da babban murya zuwa ga hukumomin mu, dan Allah wannan al'amarin ku ɗauke shi da muhimmanci kuma ku ɗauke shi serious. Abu ne wanda ba na wasa ba. Ta yaya za a ce mawaƙin da zai zuwa ya yi waƙan siyasa, ya yi waƙan shi na suna, ya samu kuɗi dandazo, waɗannan kuɗin ba a bar su suka zauna a cikin ƙasa ba? Kamar yadda kuke ganin ɗaya daga cikin mawaƙa na Najeriya yadda ake zuba mai miliyoyin kuɗi na sefa, bai hana ya ɗauke su ya koma a ƙasar shi. Kuma idan aka ba shi kuɗi ya zagi Nijar ko ya zagi hukumomin ƙasar Nijar, ba zai jin kunyan idon al'ummar Nijar ba, zai fitowa ya zagi. Don haka wannan al'amari a sa shi ya zamo doka. Muna kira da babban murya zuwa ga Major Amadu, dan Allah wannan al'amari ku ɗauke shi da muhimmanci. Ku ne kuke riƙe da wannan ɓangare na abin da shafi wasanni da al'adu na ƙasar Nijar. To idan namu za su tashi su gyara, su gyara, idan ba za su gyara ba, a bari. Ga dalilan da yasa na faɗi wannan magana. Jama'a, a ƙarshen shekara ta 2024, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya fito a gidan talabijin na ƙasar Nijar inda ya kora bayanai da dama, inda ya ce a cikin 'yan ta'adda Da suka kama manya-manyan gungun 'yan ta'adda da suka kama, sun ba su wasu rahotanni na sirri na abubuwan da ake so a kimtsa na sirri tsakanin Nijar da kuma Najeriya, inda ya ce sun tunkari mahukunta na ƙasar Najeriya da cewa ga abin da yake faruwa, amma ba su nuna ba. Da dai maganganu da dama abin da suka shafi irin waɗannan. Gudun lokaci kai da ƙare muna, ban ƙara bidiyo na ba, yasa zan katse wannan magana. A ƙarƙashin wannan muka samu labari ko kuma muka gani da idonmu, Rara, ɗaya daga cikin mawaƙa na Najeriya, ya fito. Mun san cewa ƙasar Najeriya tana da ƙungiya na mawaƙa, musamman ma nan ɓangaren arewa shi nake magana, inda idan wani mawaƙi ya yi ba daidai ba, ko a kwanan nan mun ji labarin cewa wata ƴar Kannywood an kansale ta, an mata hukunci sakamakon tana wata mummunar shiga. Banda tabbacin labarin ya tabbata ko ba ingantacce ne ba, amma mun sha ganin irin waɗannan abubuwa suna faruwa. Suna da ƙungiya. Rara ya fito ya yi kalamu na rashin ɗa'a, na rashin girmamawa ga shugaban ƙasarmu na Nijar mai girma mai daraja, wanda kashi 90 cikin 100 ma muna ƙaunar shi. Ya zo ya zazzage shi, inda ya ce ya ba shi kwana 20, idan bai mai da mulki ba ga Bazoum ko kuma ya dawo ga mulki a ce za a shirya shi ga farar hula, to zai yi waƙoƙi kusan guda 9. Ya ce sai gwanda ɗaya ma ba zai ƙara ba. Wannan al'amari ya tada ma mutane hankali. A ce wanda kai mawaƙi ne, maroƙi ne ma kai na 'yan siyasa, yau ka zo kana magana akan wata eta, kana zagin wannan shugaban ƙasa, har kana bashi umarni. A ƙarƙashin wannan ba mu ga ƙungiya ta wannan mawaƙa ba ta fito ta barrantar da kanta game da bayanin da Rara yake. Mi ma'anar shirin da ƙungiyar mawaƙa na ƙasar Najeriya take nufi? Hakan yana nufin cewa ita kanta ƙungiyar tana goyon bayan abin da Rara yake. Inda za a ɗauka kuɗi a ba su, su ma za su iya yin abin da Rara yi. Muna ganin cewa suna da mawaƙa manya-manya a cikin ƙasar su ta Najeriya masu magana da harkar Hausa. Ba mu ga ɗaya daga cikin su ya fito ya nuna cewa ya barranta da abin da Rara yake. Ma'ana duk suna goyon bayan junansu, duk wanda za a ɗaukan kuɗi a bashi daga cikin su za su fitowa su yi makamanci irin abin da Rara yi. Ko a kwanakin baya lokacin da aka yi juyin mulki, mun ga cewa 'yan kwamedin su da yawa da damar su suna a cikin TikTok, an ba su kuɗi naira dubu dubu hamsin hamsin. Mun samu labari sun fito suna ƙoƙarin wai su wanke mu na ƙwaƙwalwa, wai mu tashi matasa 'yan Nijar mu yi kira da cewa wannan gwamnatin ba ma son ta. Mu 'yan Nijar ba dabbobi ba ne ba, mu 'yan Nijar mun san abin da muke yi. Mu 'yan Nijar ba waɗanda ake ɗaukar taliya ana ba su ne ba su je su zaɓi shugaban ƙasa. Mu mun san ciwon kanmu kuma mun san abin da muke yi. Kallon mu da kuke yi jahilai, mu jahil ba jahilai ba ne ba, mu mun san abin da muke yi. Dan haka muna fatan Allah ba ƙasar mu ta Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. A ƙarƙashin wannan ina kira da babban murya zuwa ga matasan Nijar, ko ina kuke, yanki takwas na cikin ƙasar Nijar, ko ina kuke, ku miliyan 27, ko ina kuke a duniya, muddin kuka samu labarin cewa wani mawaki daga Najeriya zai zo wa a Nijar, to ku tashi ku gangami, ku kira ga ƴan uwanku waɗanda suke a cikin wannan gari, ku jefe ɗan banza sai ya bar takalmin shi ya koma a ƙasar su. Ba ma so, ba ma so. Namu mawaƙan da muke da su a cikin ƙasar ku, in kuna so ku koro su, su dawo a cikin ƙasar mu su gida, su gyara nasu harkoki. Idan ba za su iya ba, su daina, tunda ba dole ba ne ba, ba ibada bace ba, asali ma bid'a ce. Idan za su zo su yi su yi, idan ba za su yi ba a gida su bari, kowa ya kama kanshi. Muna da mawaka birjik ga sanan, daga masu kwamsa, daga masu kaza, duk muna nan da su. Muna da yan comedy, in ba ma renin hankali ba da waɗanda suke zuwa su ɗauko wani ɗan comedy ɗan renin hankali, wani maragaci, wani tsinannen albarka wanda ma duniya ma ta tsine mishi albarka, irin su GPRS, wai shine za a ɗauka a kai wajen shugaban ƙasar mu ta Nijar har yayi hoto da shi ya samu abin da yake faɗa. Dan haka daga yau sai yau mun sa doka a matsayin mu na matasa 'yan Nijar waɗanda muke son ƙasar mu. An ƙare a ɗauko muna wani bare a kawo muna wurin shugaban mu, an ƙare a ɗauko muna wani a kashi wurin harkar waƙar siyasa, an ƙare a ɗauko muna wani a kashi wurin harkar biki. Ka zauna a ƙasarka, umma ta gaida Aisa. Muna da namu, namu su gina ƙasar mu. Vive le Niger, vive l'Alliance d'État de Sahel cewa da AES. Mai magana Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro ko gidan su mutum kahe mutum, amanan Baba Cani. Vive le Niger!